Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku cikin shirin Matasa at 360 tare da ni, Hafsat Usman. Shiri ne na musamman da aka tanadar don matasa, kuma yana taɓa ɓangarori da dama na rayuwarsu, kama daga matsalolin da suke fuskanta, gudunmuwar da suke bawa al'umma da kuma rawar da suke takawa don tabbatar da ci gaban al'umma. Amma shirin bai tsaya a nan ba, don yana alfahari da nasarori da kuma ci gaban da matasa ke samu a fanni daban-daban na rayuwarmu. A makonmu na yau za mu tattauna ne akan mahimmancin tsara lokaci don cimma burin rayuwa, musamman ma ga matasa. Amma kamun mu je ga tattaunawa, muna tafe da guzurinmu na wannan mako. Don haka masu kallo, a gyara zama a sha kallo lafiya.
Gaskiya lokaci abu ne mai mahimmanci. Babu yadda ɗan adam zai iya cimma burinsa ma ba tare da ya tsara lokacinsa ba. Domin duk abin da za ka yi tun daga lokacin da ɗan adam ya tashi daga bacci har zuwa dare, ya kamata ya san menene ma abin da zai a wannan ranar. Matuƙar ba shi da wannan tsarin, to kusan rayuwarsa ma za a ce tana tafiya ne ba daidai ba gaskiya. Domin ba shi da wani aims ko wani goal da za a ce yana so ya cimma a tibin. Domin duk abin da za ka kake so ka cimmawa, dole ne sai ka tsara shi daki-daki. Babu kuma wata hanya da nake ga ɗan adam zai bi ya tsara lokacinsa ya iya cimma abubuwan da zai yi sai yana da wani tsari wanda zai zama yana da shi a kamar a rubuce, ko kuma ya zama cewa yana da wani kundi wanda zai tsara ayyukansa da zai dinga gabatarwa. A hankali yana ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya zai iya cin musu. Amma matuƙar zai bar rayuwarsa kawai ba planning, ba wani tsari a kanta, to zai ta tafiya ne a haka har ma lokacinsa ya zo ya cinye ya ƙare ba tare da ya cimma komai ba. Ni a gani na ita ce hanyar da ɗan adam zai bi ya alkinta lokacinsa ya kuma zama ya yi amfani da shi kamar yadda ya kamata.
To, muhimmancin lokaci, lokaci yana da mahimmanci a wajen, musamman ma wajen matasa. Ya kamata matasa su ringa tsara lokutansu, saboda lokaci abu mai mahimmanci ne. Su tsara lokacinsu kamar daga shekara 18 haka, wanda abin da ya yi sama haka, ko duk abin da mutum zai yi ya dinga tunanin, a'a, lokaci kaza zan yi kaza, lokaci kaza zan yi kaza, zan yi kaza. To, irin wannan shine yana da mahimmanci wajen matasa.
Mafarki lokaci dai wani lokaci wani abu ne muhimmanci a cikin rayuwar ɗan adam, musamman ga matashi. Musamman kamar abin da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ke cewa mutum ya kasance ya ci lokacin shi ko kuma ya ci zamanin shi kafin lokacin shi, kafin riskar mutuwarsa. Yayin da zaka riski lokacin mutuwarka, dole ne kasance ka je ma Ubangiji da abubuwan alkhairi ta me? Ta hanyar cin lokacin ga cikin ayyukan alkhairi. Misali, da farko ina tashi da safe, yayin da duk na gama al'amuran da zan yi, na je makaranta na dawo, ina dawowa zan ɗan ci abinci in yi wanka, again kuma na ƙara komawa wata makaranta maybe ta islamiyya da yamma. Na dawo kuma na tafi dare. Wannan ɗan daren lokacin ne zan samu ɗan nutsuwa, in hira ne ma da abokanai na hira da abokanai, in wata 'yar unguwa ce zan je ba mai ɗan nisa ba, na je na dawo. Again dai lokaci dai wani abu ne dai muhimmanci wanda mutum ya kasance ya tsara shi yadda zai ci ribar shi, yadda kuma zai gaya wa Ubangiji abun ne da wannan lokacin nashi. Ba zan taɓa kasancewa ba dukkan abun da nake yi ya kasance ba na tsara shi. Gaskiya fi sabilillah abubuwa na a tsare suke, domin ko ɗaurin aure in ya kasance ba Asabar da Lahadi ba ne ba, gaskiya fi sabilillah ba na samun damar gabatar shi, saboda me? Kowane lokaci na a cikin harkar karatu yake ko wasu sabgogi da zan yi. Domin idan wani lokacin ya wuce ban yi abun nan ba, to kuma abun nan ya wuce kenan. Daidai da awa 1 idan na ɓata a cikin lokaci na, to wannan abun ya shiga cikin asara ne a cikin rayuwata. Domin na taso daga makaranta na dawo gida, wataƙila zan ɗan yi revising ɗin abun da na karanta ne a gida a makaranta kafin na koma wata makarantar. Ta wannan abubuwan ne lokaci zai tafi har a ce yau Ubangiji gashi ya kawo ƙarshen lokacin mutum ya wuce. Da haka lokaci yana da matuƙar muhimmanci sosai da sosai, musamman mu a wajen rayuwar mu ta matasa.
To gaskiya ya kamata matasa su gane mahimmancin lokaci a rayuwarsu. Lokaci yana da matuƙar mahimmanci a rayuwar mutum. Don ba da ban haka ba ma, ba za a ba mu hankali mu ɗan adam kuma a ba mu lokaci rana da dare da wannan domin mu gane shi lokaci yana da mahimmanci a tattare da mu. An baka rana, an baka dare. Saboda haka da rana ya kamata mutum matashi ya tashi tun safe, in makaranta zai tafi ya tafi makaranta, in wajen neman abinci zai je ya je wajen neman abinci, ya san mahimmancin rayuwarsa. Don lokaci gaba ɗaya shine rayuwar mutum. Idan mutum bai tsara lokacinsa ba, gaskiya ba zai ribaci rayuwarsa ba, sannan kuma ba zai taɓa jin daɗin Rayuwarsa ta yi kyau ba, rayuwarsa ma ba ta taɓa yin kyau ba in dai bai gyara lokacinsa, ya tsara shi ba, ya tabbatar da shi, ya ci amfaninsa. Dangane da kallon bal, yawon banza, ba san ma mahimmancin lokaci ba, sai lokaci ya ƙure wa mutum. Wani ma sai ya gan shi a makaranta, shekararsa nawa ya shiga makaranta, wai a lokacin yake yi. Gaskiya kuma duk irin wannan rashin amfani da dama da lokacin da ya samu ne tun yana yaro. Bai ci amfanin lokacin ba, bai san mahimmancinsa ba, ya banzatar da shi. Daga baya kuma ya ce ya dawo zai gyara, kin ga abin da ba zai yiwu ba ne. Abin da ya wuce ka ya wuce ka. In lokaci ya wuce ka da minti 1, ba dawo ma zai ba. Ya riga ya wuce ka kenan, ba zai taɓa dawo ma ba har abada.
Shi dai mahimmancin lokaci, kamar lokacin abu a yi shi. Kamar lokacin karatu, lokacin shi daban, lokacin da za a yi wasa shi ma lokacin shi daban. Na haka ina ba 'yan uwana shawara, 'yan mata, akan lokacin karatu su tsaya shi su yi shi, haka kuma lokacin soyayya shi ma su tsaya su yi shi, saboda komai da lokacin shi.
Sai da lokaci za ka yi aiki. Kuma misali, duk minti 1 idan ya riga ya wuce ka a rayuwarka, ba ka da yadda za a yi ka ƙara ainihin replacing ɗin wani abu da wannan lokacin naka. Shi yasa Allah ya damu da cewa lallai ne wajibi ne a gare mu dinga yin aiki na gari, sannan kuma mu zauna mu dinga amfani da lokacinmu. Shi yasa Larabawa ma suke faɗi a cikin wani karin magana, suke cewa "Alwaqtu kasayf, fa in lam taqta'hu yaqta'aka." Shi lokaci kamar takobi ne, in baka yanke shi ba zai yanke ka. Da haka wannan abu ne muhimmi ƙwarai da gaske matasa su damu da abin da ya shafi ainihin lokaci, musamman a daidai wannan rayuwa da muke cikinta. Shi lokaci a ciki ne ake samu dukkanin wani tsaurwuri, abin da za ka tanada wajen gina rayuwarka. Misali, yanzu za ka ga cewa yaro idan yana ƙarami, zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa tana buɗe, ba shi da wani commitment a kansa. A wani lokacin ya kamata ya je makaranta, ya yi aiki, ya yi tunani mai kyau, ya yi nazari, ya ƙirƙiro wani abu da al'umma za su ci gaba da shi a kai. Amma sai ka ga bil asaf cewa yaranmu za ka ga sun tafi, tunaninsu ya tafi wajen kallon ball, wajen chatting. Ka ga mutum matashi ɗan shekara 10, ɗan shekara 20 da wani abu, lokacin da ya kamata yi tunani kyakkyawa, sai ka ga tun ƙarfe 10 zai chatting har wayewar gari. Ka ga mutum ya kwanta bacci, sai ga ƙarfe 12 tashi ya yi sallah ba ma na asuba, balantana kuma ka ga ya maka wani abu. To duk al'ummar take ta kasance tana yin wannan abu, to gaskiya ba ta da alkhairi. Da haka wajibi ne gare mu matasa mu tashi a tsaye, mu nemi ilimi, mu yi amfani da wannan lokaci.
Lokaci yana da amfani a gurin matashi kamar ni. Nakan tsara lokuta na tun da na tashi daga safe, zan yi alwala, na yi sallah, na je na gaida iyayena tukunna, na yi breakfast, sai na fita zuwa neman abinci. Idan na fita, nakan fita da kamar ƙarfe 10, zan je na yi ɗinki na sana'a, to bana tashi sai lokacin sallah yayi. Idan kuma lokacin sallah yayi, nakan je na yi sallah, na dawo har zuwa magariba. Sannan nakan tashi zan zo gida. Ina da wata sana'ar da nake yi, ina business center a ƙofar gida. Nakan yi cajin waya, sannan nakan ringa sai da kati haka, ina tura waƙoƙi haka da dai sauransu.
Da fatan masu kallo sun yi nishaɗi kuma abin da aka kalla ya ilmantar. Amma kamun mu ci gaba da shirin namu, za mu je ɗan takaitaccen hutu. Muna dawowa za mu sada ku da manyan baƙinmu na wannan mako. Ku kasance tare da mu. Barkanmu da dawowa cikin shirin Matasa at 360. A zauren namu na yau ina tare da manyan baƙi Malam Da kuma
Ahmad Ismail.
Aminu Abubakar Rabiu.
Barkanku da zuwa filin Matasa at 360. To gare ka Malam Aminu, game da maudu'inmu na wannan mako, wato lokaci, mahimmancin lokaci da kuma mahimmancin tsara lokaci don cimma buri, musamman ma ga matasa. Me za ka iya cewa game da lokaci da kuma mahimmancinsa a matsayinmu na 'yan adam?
Na farko dai, lokaci wani abu ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gaya mana shi a littafin mai girma Alkur'ani. Ma'ana komai za ka yi, hatta shi addini da aka saukar da shi, akwai lokuta na saukar da addinin, sannan kuma akwai lokacin, akwai a cikin lokaci, akwai bayan akwai lokaci na saukar da addini, akwai kuma abubuwan da aka sa komai akwai lokacinsa. Ma'ana abin da nake so na ce shine, in kika duba abin nan daga tarihi baya, za ki ga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin a bashi annabta, Sai da ya kai wani lokaci. Kin ga kenan wannan shi ma lokaci ya zo. Sannan bayan an bashi, aka zo aka saukar da Qur'ani a lokuta, lokaci lokaci, saboda ba lokaci ɗaya aka saukar da shi ba. So don haka lokaci wani abu ne mai mahimmanci. Sannan kuma akwai abin nan, Allah Subhanahu Wataala ya ƙara faɗa a cikin littafinsa mai tsarki mahimmancin lokaci. Bismillahir Rahmanir, ya ce wal asr, yana rantsuwa da lokaci. Ma'ana dai idan kika duba lokaci abu ne babba wanda komai yana tafiya akan lokaci. So don haka duk shi yasa duk abin da za mu yi, za ga komai yana da lokaci. Zaka kai kanka zaka ce lokaci kaza zaka yi kaza, lokaci kaza zaka yi kaza. To lokaci gaskiya abu ne babba wanda ita kanta duniya akan lokaci take, saboda duk abin da aka ce akan lokaci akwai ending kenan. So kin ga akwai ƙarshe, yawwa.
Akwai farko,
To dole za ka yi amfani da wannan lokacin ka ne na yin kaza, ka yi amfani da shi. Lokacin ka ne na yin kaza, ka yi amfani da shi. Idan ba ka yi amfani da wannan ba, to lokacin zai zo ya ƙare. So kaga kenan ba ka yi amfani da lokacin ka ba.
Kuma an ci baya.
Yawwa, an ci baya, yawwa. Sai kuma mahimmancinsa. Yawwa, mahimmancin lokaci shine ka yi abin da za ka yi a lokacin, shine mahimmancinsa. Ma'ana misali mu ɗau sallah. An ce sallah da aka saukar da ita, ai ba wai an ce kawai mu yi sallah randomly ba. An ce akwai lokacin azahar daban, lokacin la'asar, lokacin su. Kin ga ka yi amfani lokacin azahar, ka yi a lokacin ka yi azahar ɗin. Abin da nake nufi shine mahimmancin lokacin, ka yi amfani da shi a lokacin da ya kamata. So haka al'amuran mu ma na rayuwa, abin da ya kamata ka yi a lokacin kawai ka yi. To ina tunanin shine kaman tunda a gurguje mahimmancin lokaci.
So gare ka Malam Ahmad, gashi yayi magana akan mahimmancin lokaci. To ko zaka ƙara mana haske akan mahimmancin tsara lokaci don cimma burinmu, musamman ma ga matasanmu?
Eh, to ga yadda kika ce muhimmancin tsara lokaci, mutum zai iya zuwa ya zauna ya tsara wa kansa lokaci. Lokaci kaza zan yi abu kaza, lokacin da ya kamata ka je kai karatu ka tafi kai karatu, lokacin da ya kamata ka je ka yi abubuwanka na harkokin rayuwarka, ka tsaya ka tsara rayuwarka. Kada mutum ya zauna yana cikin wani irin yanayi, kana so ka yi abu amma kuma ka kasa gyara lokacinka, ka kasa yanda za ka yi ka tsara rayuwarka ta tafi a saiti. Ma'ana ita kanta rayuwa a kan lokaci take tafiya, kuma babu wani mahalukin halitta da zai tafi ba tare da ya gyara lokacinsa ba zai tafi daidai. Dole ne ka tsaya ka yi wa kanka faɗa, ka yi wa kanka nasiya, lokaci kaza ya kamata na yi kaza, lokacin makaranta na tashi na tafi makaranta. In misali yanzu kin ga idan muka ɗauka a ma'aikata ko makarantu haka, za ki ga ma'aikata ko malamai ba su je akan lokaci ba, wasu akan dakatar da su akan aikinsu. Me ya janyo haka?
Horo.
Eh, a kori mutum haka saboda ka gyara. To idan baka gyara ba mu gyara wannan tun muna yanzu ba, to idan muka sa shi a cikin zuciyarmu, muka ɓata zuciyarmu da rashin tashi mu yi abin da ya kamata a kan lokaci, sai kaga ka gurɓata rayuwarka har zuwa girmanka. Yanzu idan kika duba banki da sassafe za ki ga ma'aikata suna zuwa. Saboda me? Saboda gudun kada a hora su ko kuma kada a ɓata musu.
Ko kuma kar a kai ba a cimma burin
ba a cimma burin abin da ake so ba. Haka ne. Kuma shi lokaci, kin ga yanzu kamar yadda ya ce lokutan sallah suna da sallah tana da lokaci. Ma'ana yana nufi a nan lokacin sallah asubahi ba za ka ɗauko sallar magaruba ka ce za ka yi sallar asuba ba. Saboda me? Tana da lokacinta. Kun ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsara yanda za a bauta masa a kan lokaci. Kun ga to ya kamata mu ma mu san irin yanda za mu yi mu gyara lokacinmu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsara mana addini yanda za mu tafi komai da lokacinsa. Yanzu kin ga in muka ɗauka a abubuwa guda biyar Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya yi mana na addinin Musulunci, kowanne ya yi lokacinsa. Ya yi mana sallah da lokacinta, lokacin zakka da lokacinsa, lokacin umara da lokacinsa, lokacin hajji da lokacinsa, abubuwa lokacin azumi duka da lokacinsa. Yanzu idan kika duba a cikin hadisinmu na Arba'una Hadis, akwai hadisi na biyu ƙarshe-ƙarshe yake cewa A lokacin da mala'ika Jibril ya zo wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zo yake ce masa, yake masa tambayoyi da dama, yake tambayarsa cewa akhbirni anis sa'ati, ba ni labari absa lokaci. Sai yake ce masa mal mas'ula anha bi a'lama man sa'ili, wanda yake tambaya bai fi wanda yake tambayar sani ba. Saboda haka shi ma akan lokaci yake tafiya. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana abubuwa da dama da za mu yi a lokaci. Yanzu idan kika duba tasbihi, akwai tasbihi da yawa, akwai addu'o'i da yawa, kowanne da lokacinsa.
duk kuma Ƙwarai da gaske. To Malam Aminu, zaka ga matashi ya wayi gari har kuma dare yayi, amma idan yayi zauna yayi nazari ba zai iya kawo wani abin da yayi ba da ya amfani al'umma ko kuma ya amfani kanshi. Shin me kake ganin yake haifar da hakan, kuma wani hanyoyi za a bi don taimakawa matasa don su ringa tsara lokacinsu don cimma burin su na kullum?
Na farko dai gaskiya, idan ni a tunanina na kasa abubuwa guda huɗu. Na farko, misali mu ɗauka gwamnati, daga kan federal zuwa state zuwa local government, don su ma suna da ta cewa akan matasa, don kuma iyaye, sannan malamai, sannan kuma su kansu mu matasan. Misali mu ɗau federal kamar yadda na ce, ko gwamnati. Akwai abubuwa da yawa za ki ga ƙasashen da suka ci gaba suke samar wa matasansu. Ma'ana wanda wannan zaman banzan ma da za ka zo ka zauna, gwamnatin ƙasar ka ta ɗauke mashi. Ma'ana an samar ma da aikin yi wanda ko da ba ka yi makaranta ba, ko da kai baka je makaranta ba, baka da sana'a, gwamnatin ka ta samar ma da wani abin da za ka dinga yi ya kautar da kai daga zaman banza. Sannan kuma sai iyaye. So yau kuma kin ga abin nan mu nan ba mu samu ba. Za ga gwamnati kawai kai abin da ka sani kawai in dai kin ga an ce wannan yana gwamnati, to lallai kawai kayi karatu ne ko kayi digiri ko kayi washi ne zaka shiga aikin gwamnati ka je ka abin nan. Mu ba mu da wannan da za a zo a ce muke da wannan opportunity din da zaka je baka karatu ba amma ka samu abin nan. So kin ga kenan na farko. Sannan mataki na biyu, iyaye. Su iyaye kawai burin su idan mutum wai ya kai kamar shekara 15, 10 zuwa 20, sai a baka kawai da kanka. Ma'ana ba a san da mutanen da kake mu'amala ba, ba a san su ina kake zuwa ba, ba a san kawai su da abin da suka sani ka girma ka mallaki hankalin kanka. So wannan abin shi ma su bar kara, sai a barka kara zube. To wannan yana kawo mana matsala ta cewa ki ga mutum matashi ya je ya rasa yadda zai har ya faɗa wani abin nan. Sannan kuma sai na uku na ce malamai. Yawwa, su kuma malamai hakkinsu ne da su dinga faɗakarwa akan suna ba wa matasa abin nan shawarwari ta neman addini, karatun addini da kuma na boko gabaki ɗaya. Yawwa, na uku, na huɗu kuma su kansu matasa mu sai ga mutum shi kawai a tunaninsa wai yana son kamar yanzu a ce samu yanzu, ok, sha yanzu magani yanzu. Yawwa, da baka tsaya ka yi building din rayuwanka ya aka kai planning din rayuwarka yadda zaka zo ka zama wani ba. Yawwa, to kai a lokacin wai kawai a lokacin kake so kawai ka ji daɗi. Dan kaga wane kaza, wane kaza, shi a lokacin yana jin daɗi, yana hawa mota, yana waye, kai ma ka tunanin a lokacin zaka hau. Bayan baka tsaya ka ga cewa shi wani irin ta a baya, wani irin time ya bata ya yi planning din da har ya zo ya samu wannan ba. So kai kawai sai kai tunanin yanzu kake so. So kin ga wannan shi ma ba zai yiwu ba. Saboda dole duk abin da zaka yi sai ka dinga yi wa gaba. Ba wai a lokacin zaka yi shuka kawai kuma a lokacin zaka girba ba. Yawwa, eh. So mu sai mun tsaya mun duba mun ga cewa ya kamata mu dinga shirya wa kanmu tun yanzu za mu dinga shirya wa kanmu gaba. Yawwa, ba wai mutum ya fito sai ga mutane an fito bakin titi, ka zo ka zauna, makarantar nan ba zuwa kake ba, ba ɗan yan sana'a da zaka je ka yi ba zuwa kake ba, kawai sai dai ka zo ka zauna, wannan ya wuce ka ce kaza, wannan ya ce wannan ya wuce a ce wannan ta yi wannan kaza kaza, ai ta maganar mata maza da waye, duk abin da bai dace ba dai. To kin ga wannan ba zai kai ka ga komai ba illa ga halaka. Na farko ka zo kana yi da mutane. Na biyu baka tashi ka je ka nemi abin da ya kamata ba. Na uku lokacin yana tafiya. So haka za ki ga lokacin ya tafi, ka tashi kai kawai sai ka tsinci kanka ka girma, tsufa ya zo. So kin ga duk wani kuma abu da ba zai yiwu ba. Yawwa, ba zai yiwu ba. Sannan sai kuma gaskiya muna wani akwai abin nan, yawanci 'yan siyasa Suna ba da goyon baya wajen samun abin nan, su sa matashi ya kasa amfani da lokacinsa. Misali, za ki ga ɗan siyasa ya zo ya duk wani ɗan siyasa ki same shi yana da abin nan da suke cewa kaman karnukan 'yan siyasa. Za ki ga matasa suna yau 'yan bangan siyasa. Su za ki ga yawanci matasa ne 'yan bangan siyasa. Daga an ce 'yan banga, za ki ga matasa ne. Su haka za su zo a dinga ba su wani abu haka, wani ɗan kuɗi da ba zai amfanar da su wani rayuwa ba. Yawwa, a lokacin za su amfana da shi kawai ya ƙare. Kuma kin ga kamar misali siyasa, ai sai mu ce season season ce. So idan misali mu nan Najeriya muna amfani da 4 4 years ko, so idan shekara 4n nan ta zo, ka samu kai waye waye, ka bi wannan, ka ɓata lokacin ka a kansa. So fa in ya tafi, sai wata shekarar kenan fa, sai wata shekara 4 za ka ƙara dawowa. So a haka za ka ga kana tafiya, kai ga ka kana tsufa, bai kamata ka baka je ka yi abin da ya kamata kai ba. Haka za ka zo rayuwa ta tafi, mutane ba su amfana da kai ba, kai ma baka amfana da kowa ba, kai baka amfanar da al'umma da komai ba.
Ƙwarai da gaske, to mun gode. To Malam Ahmad, a gurguje wace shawara za ka ba wa matasa da suke kallon mu da kuma al'umma gabaki ɗaya?
To ni shawarar da zan bada shine ya kamata a ce rayuwa yadda take kasancewa a yanzu, mu san mutuncin kanmu. Kowane matashi ya san mutuncin kansa da 'yan uwansa da 'yan unguwa, yanda kowane abu ne na rayuwa, in kana yawan mu'amala da jama'a, kana zama kana mutunci da mutane, kana kare mutuncin kanka, jama'a ma za su mutunta ka. Kuma kamar yanda ɗazu yake cewa, za ka ga matasanmu suna zuwa su zauna a waje kan titi da sauransu. Wasu daga cikin matasanmu ma marayu ne, da yawa ba su da iyaye, kuma ba sa tausayin maraicinsu. Idan kika duba za ki ga to ai iyaye ba sa kula da wanda suke marayu, 'yan uwansu ko ƙanin babansu ko maman shi haka, ƙanwan maman shi haka, ba sa kula da su. Me ya janyo haka? Tana ganin ba ɗanta ba ne, ba za ta ba shi tarbiyya ba, kuma an ce ɗa na kowa ne, ka ba shi tarbiyya. To ya kamata mu san mutuncin kanmu. In muka tsinci kanmu a cikin irin wannan rayuwa, mu san yadda za mu yi mu dinga wanke zuciyarmu, muna addu'a da sauransu, kuma mutum ya dinga kare kansa a cikin masifu da sauran abubuwa.
Mun gode. To Malam Aminu, a gurguje wace shawara za ka ba wa matasa da kuma al'umma gabaki ɗaya?
Eh to, al'umma gaskiya mutane gaba ɗaya su ma suna da abin da za su yi wa matasa da kuma gabaki ɗaya ma al'umma gabaki ɗaya. Dan yanzu misali ba za ka ce kaga za ka ɗau kanka mutum kawai kai ɗanka ka sani kawai shi za ka je ka ba tarbiyya ko ka ba waye ko ka je ka samar mai abubuwan more rayuwa ka bar na wani. Yawwa, so idan ka ce naka kawai za ka yi wa, daga ƙarshe za ka zo ka bi babu. Na farko kai ka je ka yi wa nakan, ka ɓata lokacinka a kansa. Shi na wani kuma ɗan wani kuma ka bar shi, ka ce shi ɗan iska ne, shi waye, ɗan shaye-shaye ne, ɗan waye. So idan daga ƙarshe zai zo shi wannan da kake cewa ɗan iska, ɗan shaye-shaye, zai zama cewa zai yi affecting ɗin kai ma ɗanka.
Tunda ana mu'amala
Ana mu'amala, eh, ba za ka iya raba su ba.
Ƙwarai.
Yawa, so ina ba wa iyaye shawara da manyan unguwa dai gaskiya a daina yawan kiran matasa cewa wai 'yan iska, 'yan iska.
To kuma
Idan an ga suna wani abu, addu'a za ka yi mai da shawara. Sannan mu kuma mu ma matasa mu dinga ƙoƙari muna bin, muna ɗaukan, muna koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan akwai abubuwa da saboda ya san dama matashi na cikin wani hali, sai akwai abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu wanda zaka dinga yi. Kin ga kaman azumi da kuma haƙuri da abubuwa dai da yawa wanda aka koyar. To in dai mu matasa muna wannan, to insha Allah za mu dinga samun abun nan da kuma kai zuciya nesa. Kawai kar ka ga abu ka ce kai ma a lokacin kake so. Kai haƙuri, baka san yadda Allah zai ba. Ba kowa Allah ya ce wai sai yayi arziki ba. Yau in kai Allah bai sa kai za ka yi arziki ba, to kai haƙura da talaucinka da waye, ka haƙura ka danne zuciyarka. Dan gaskiya wannan abu yana rashin danne zuciya yana kawo matasa muna faɗawa cikin halaka.
To mun gode ƙwarai da gaske da gudunmuwar da kuka ba wa matasa filin Matasa a 360. Da fatan idan muka sake tuntuɓar ku za ku amsa gayyatar mu.
Insha Allah.
Shirin namu na wannan mako zai datsa aya. A madadin shirin namu na Matasa a 360 da kuma manyan bakinmu na wannan mako, ni Hafsat Usman da na gabatar nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa, sai mun haɗu a mako na gaba.